Giant of Sea, wato giwar teku wacce aka fi sani da Blue Whale, mai nauyin tan 200 kwatankwacin giwaye 33, shine kifi mafi girma a duk kifayen da ke faɗin duniya. Kifin dai na Blue Whale kan yi rayuwa a tsakiyar teku. Sautin da kifin ke fitarwa kaɗai abin tsoro ne. A cewar masana, kifin na iya kifar da jirgin ruwa. A kuma lokacin hunturu, kifin Blue Whale kan yi ƙaura a tsakankanin manyan tekuna da ke faɗin duniya. Kifin dai na cikin jerin dabbobin da suke jima a doron duniya, domin an yi itifayin sukan kwashe kimanin shekaru 80 zuwa 90 a doron duniya kafin su mutu, inda a shekarun baya da suka gabata aka gano kifin Blue Whale mai shekara 100 a duniya. Kifin da kan yi linkaya shi ba a sama ba kuma sannan ba a ƙasa ba, inda jifa-jifa bayan wasu lokuta yakan fitar da kansa waje tare da firzar da ruwa ta wasu ƙofofi masu kama da hanci, sannan sai su ƙara mai da kansu cikin ruwa. Blue Whale kan ci ƙananan kifi ta hanyar hangama bakinsa mai matuƙar firgici, yana da ƙaton harshe. Macen kifi na Blue Whale kan haihu sau ɗaya a duk bayan shekara 2 zuwa 3. Nauyin jaririn kifin ɗan wata ɗaya na kaiwa tan 6 kwatankwacin buhun hatsi 60. A cewar masana, kifin na Blue Whale baya kai wa mutane hari ko cin mutane sai in har an takura masa lamba. Har yanzu masanan da suke bincike akan giwar teku, wato Giant of Sea, ba su kai ga gano wasu abubuwan da suka danganci yadda take gudanar da rayuwarta ba, wanda suka ce it remain unexplained. Wato babu wani cikakken bayani dangane da yadda wannan dabbar take gudanar da rayuwarta na yau da kullum. A yanzu haka dai akwai kimanin kifin Blue Whale 10,000 zuwa 25,000 a faɗin duniya, kuma akwai tsauraran doka na ƙasa da ƙasa da aka sanya a kan kifayen, wanda hakan ne ya sanya yawan suke ci gaba da ƙaruwa. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.